Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dala idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu, to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka sa tsaro a cikin Facebook ɗinka domin ka yi maganin hackers ko kuma ka magance hackers. Yadda za ka yi shine, da farko za ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka. Abin da za mu yi shine, yanzu mun shigo cikin Facebook ɗinmu. To abin da za mu yi shine, muna so mu saka tsaro mai ƙwari ko kuma tsaro mai sosai wanda zai tabbatar da cewa wannan Facebook ɗin namu mun tsare ta daga hackers ko kuma waɗanda za su yi mana kutse a cikin Facebook ɗinmu. Babban abin da za mu yi yanzu da farko shine, za mu zo mu shiga cikin profile ɗinmu na farko kenan. Abu na farko da za mu yi shine, idan mun shigo cikin profile ɗinmu, akwai wannan wajen da aka rubuta "See more about yourself" ɗin nan. Wannan wajen za mu shiga kamar haka. Za mu shiga wannan wajen. Idan muka shiga cikin shi, abin da zai nuna mana idan mun shiga wannan wajen kamar haka, za mu zo wannan wajen, ga wajen da ya ce mana mobile number ɗin nan. Wannan wajen da kaga an rubuta mobile number shine wajen da shine mataki na farko da ya kamata ka magance kafin ka je ka wani mataki. Za ka taɓa wannan wajen da aka saka alamar biro ɗin nan a wajen, yana nufin in ka taɓa za ka shiga ciki. Za mu shiga ciki kamar haka. Kamar yadda wannan wajen ya nuno da farko, abin da za ka yi shine, in ka zo wannan wajen, za ka shiga cikin wannan wajen mai alamar kwaɗo. Idan muka shiga wannan wajen mai alamar kwaɗo, ga wajen da ya ce mana public. Public yana nufin kowa zai iya ganin lambar wayarka wacce ka ɗaura akan Facebook ɗinka. Friends kuma na biyu shine friends. Wannan friends ɗin yana nufin dukkan abokanka za su iya ganin lambar wayarka. Sannan kuma na ƙasa, only me. Wannan only me ɗin shine maganin kowa da kowa. Kai kaɗai ne za ka kalli lambar wayarka a cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ya gani ba. Wannan shine mataki na farko da ya kamata a ce mutum ya magance shi a cikin Facebook ɗinsa. Sannan kuma za mu je mataki na gaba. Mataki na gaba shine babban mataki wanda insha Allah idan ka ɗaura Facebook ɗinka akan wannan matakin, to in Allah ya yarda ka rabu da sharrin hackers har abada, ba wai iya nan gaba ba. Domin wannan mataki na gaba shine two authentication password. Wannan idan ka shige shi, shine tabbas ba wanda zai shiga cikin Facebook ɗinka, ko da kai ne baka isa ka shiga ka fita ka yi log out ka koma ba, ba tare da ka saka two authentication code ba. Shi kuma hanyar da ake saka shi shine, za ka zo ka shiga cikin profile ɗinka kamar haka. Idan muka shigo cikin profile ɗinmu, abin da za mu yi a nan shine za mu taɓa wannan wajen mai wannan, za mu zo mu taɓa profile ɗinmu kamar haka. Idan muka taɓa profile ɗinmu, abin da za mu yi a nan shine, wannan wajen na sama, ga wani waje nan a sama, wannan wajen shi za mu zo mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa wannan wajen, zai nuno mana nan wajen. Kamar yadda ya nuno mana wannan wajen, a nan wajen ga inda aka rubuta settings. Wannan wajen mai settings ɗin nan za mu shige shi kamar haka. Idan muka shiga, ga wajen da aka rubuta password and security ɗin nan. Wannan wajen na tsakiya shi za mu shiga kamar haka. Idan muka shiga, direct wayar mu za ta yi searching, za ta nuno mana wannan wajen. Nan wajen da ta nuno mana shine ga wurin da za ka canja password, ba wajen muke so ba. Ga wajen da ta rubuta mana use two factor authentication. Wannan wajen shine babban tsaro wanda in ka saka shi a Facebook ɗinka, insha Allah ka fita daga dukkanin matsalar hackers. Domin kuwa ko da mutum ya maka kutse, kai za a turo wannan password ɗin ta number wayar da kake amfani da shi a Facebook ɗinka. Misali kamar haka, za mu shiga cikin shi. Idan muka shiga wannan wajen, ga wajen da ya nuna mana na farko. Wannan wajen ya nuna mana use authentication application. Za ka yi amfani da application na authentication kenan. Ba shi ba, dole sai dai mu yi amfani da message, text message. Wannan na biyun kamar haka, gashi nan. Wannan wajen da aka ce use text message ɗin nan shine za ka shiga ciki, wanda duk wanda ya zo zai maka kutse a cikin Facebook ɗinka, direct za a turo maka security code, za a turo maka code wayanda idan ba a sa su ba, wannan Facebook ɗin ba za ta shiga ba ko da taka ce. Da fari idan ka zo ka taɓa wajen kamar haka, in ka shigo zai ce maka akan number wayan nan ne kake so ake tura maka? Za ka ce eh, akai kake so ake tura maka wannan two authentication code ɗin. Za mu danna continue mu shiga kamar haka. Idan muka shiga ciki, a nan wajen ya ce mana yana buƙatar security da muka saka a cikin ita kanta wannan Facebook ɗin tamu. Za mu saka security mu kamar haka. Idan muka saka security, idan security mu ya hau, za mu ga abin da zai nuna mana. Misali kamar haka, mun saka security mu, ban saka daidai ba, za mu sake sawa. Ga security mu mun saka shi, insha Allah yanzu kam zai yi. Ɗazu na saka ba daidai ba, amma yanzu insha Allahu security mu zai hau. Idan ka saka security a wannan wajen, lokacin da ka saka security nan, idan ya hau zai ce maka ya riga ya hau.
Yanzu kamar yadda na shiga ciki, ya riga ya ce min ya riga ya hau, sai dai kuma ga friend request an turo mini, tana so in yi confirming. Yanzu wannan abin da na yi, daga yanzu authentication code ɗina ya riga ya hau. Nan gaba bani da wata matsala. Ko da wani ya zo zai maka kutse a cikin wayarka, babu abin da zai faru. Dole sai an turo maka wannan authentication code ɗin. Misali kamar haka, idan yanzu ka zo ka danna log out a wayarka, idan ka danna log out ka fita, lalle ba za ka sake shiga ba sai an turo maka wannan code ɗin a cikin layin da ka buɗe wannan wayar taka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, da Allah ka daure ka danna mana subscribe. Mun gode, mun gode.